Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 34. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Asad tun da ya ga ba Nabila ba labarin ta suka dawo sai gidan ya masa faɗi ya ji mugun rashin daɗi, damuwa ta cika masa zuciya. Bayan kwana 3 Nabila bata koma ba, Asad bai zo biko ba, ya shiga damuwa matuƙa ita ma haka. Abba ya kira a waya bayan sun gaisa ya ce, Abba ka turo Nabila ta da gida haka. Abba ya ce ka ƙyale ta kawai, ka yi haƙuri ta sha wahala ko ta canja halinta. Matuƙar ba ta gasu ba sai ta koma gidan jiya, gwara kai maganinta. To ya furta a sanyaye ya kashe wayar. Nabila hankalinta a tashe yake ba ta ganin Asad. Sha'awar mijinta take yi ita duniya yau gaba ɗaya ta gaji. Washe gari da yamma Abba ya ga tana ta goge kayanta da ta wanke tare da shirya jakarta gab da magariba. Ta ci wanka cikin les riga da skirt milk and green ta yi kyau. Naman kan da ta dafa ta juye a flask ta ɗauko jakarta katuwa da flask ɗinta. A hannu ta samu sa Abba a falo ta ce, Abba na tafi gida. Dariya Abba ya dinga yi ya ce, yanzu Nabila ba kunya za ki koma da kanki, ki bari ya zo biko mana. Nabila ta ce, Abba ba shi ne ya ce na tafi ba, ni na ga dama kuma koma zan yi. Ko dai gidan ƙawayen naki za ki je ku gaisa. Abba na daina kula su amma dai muna waya da su. Abba ya ce har kina waya da su Nabila, kin ga Asad yana sake baki dama za ki koma wajen su. Wai ke Nabila me ke damun ki ne? To yanzu Abba dan na yi ƙawaye laifi ne? Ya ce a'a ba laifi ba ne, je ki kawai, kar ki ɓata min rai na tashi na karairaya ki a nan wajen. Asad ya damu da son ganin matarsa, gaba ɗaya wani iri yake ji. Mota ya hau da ya nufo gidan Abba. Nabila tana fitowa compound sai ga motar Asad ta danno ciki. Nabila hankali ta koma falo gaban Abba tare da kwale uban ihu ta ce, ihu sai ni Nabila ‘yar Hashim matar Asad, ikon Allah. Waye ce da ni ba ni ba, waye isa sai ni. Nabila ta bar gidan mutum bai isa ya sha ruwa lafiya ba. Ni murucin kan dutse ban fito ba sai da na shirya. Nabila ta barka, Nabila ta barka, ka bar Nabila ka shiga uku yaro, na san ba za ka iya bacci ba sai ka zo gare ni. Nabila ta ce dole a yi kuma dole a kwana ba lafiya. Na bar gidan mutum ya kwana bai rantsa ba, dole a zo biko na wallahi. Abba gashi ya zo biko na, na san ba zai iya bacci ba. Abba ya ce sha sha sha, to ni na kira shi ya zo mu wata magana akan business. Wurin Nabila ta da koranta ne ya koma ciki mukustai sanin halinta ta fice salin alin. Lokacin Asad ya fito zai shiga wajen Abba suka yi karo a ƙofa. Nabila ta ja da baya ta taho da ƙarfi ta bangaje Asad ta gaba. Allah sarki bata san ma ita ya zo gani ba, ficewa ta yi ko taxi bata shiga ba tsabar ɓacin rai a ƙafa ta fice ta ce wallahi ba za a hau mota ba. Tana ta tafiyar ta da flask ɗinta a hannu ɗaya ga jakarta ta rataya kamar marainiya. Tana tafiya samari suna ta kallonta ta haɗu kowa so yake ya tsaya da mota ya ɗauke ta amma ba fuska. A gurguje Asad ya gaida sa Abba hankalinsa yana kan Nabilan shi. Abba ya ce kai Asad wallahi ka nutsu ka zama namiji. Har yanzu Nabila ba ta nutsu ba ka dinga dannewa.
Asad hankalinsa ma baya wajen Abba, ya waje abinsa, motarsa ya fusga ya fita. Kawai ya hango Nabila tana ta tafiya a ƙafa, gashi yamma ta yi sosai. A hankali ya dinga binta da mota a bayanta bata sani ba, sai da suka yi nisa a haka sannan ya zo saitinta tare da sauƙi gilas ya ce, "Shiga mu je." Nabila ta kalle shi ta ɗauke kai ta ci gaba da tafiyarta. Asad yana ta binta. Yana magana ta ki shiga, ƙarshe ma Nafif ta tare ta shiga ciki abinta ta koma gida. Shi ma ya koma. Kafin ya shigo ciki ta faɗa bedroom ɗinta. Duk da an gyara mata sai da ta kuma gyarawa, sannan ta zauna ta buɗe naman kanta da biredi tana ci, tana dangwalar biredi da romo. Haka Asad ya shigo bedroom ya iske ta. A gefen bed ɗinta ya zauna ya zira mata ido kawai, bai ce komai ba, ita ma bata kula shi ba. Cikin muryar shi ne mai daɗin saurare ya furta, "Baki da lafiya ne wai?" Ta ce, "Lafiya ta ƙalau," ta furta ba tare da ta kalle shi ba. Hawaye ya gani shatata suna sintiri a fuskar Nabila. "Kuka kuma kike yi?" ya tambaya tare da miƙewa ya ƙarasa gabanta zai goge mata hawayen da hannayen shi. Hannunsa ta make tare da miƙewa ta shige toilet ta kulle da ki ta fashe da kuka mai ban tausayi. Asad zama ya yi a gefen bed ɗinta ya yi tagumi, shi wannan zaman wahalar ya ishe shi, gwara ya nuna mata abin da ta yi masa su shirya. Haka kawai shaiɗan yana ta haifar musu da masifa a gida. Kayan da ke jakarta ya fito da su ya gansu a wanke sun sha guga. Ya shirya mata su yanda ya san tana yi. Takarda ce ta fito daga cikin kayan, ɗauka ya tare da dubawa. Ya ga result ne na asibiti. Ciki ya gani tana ɗauke da shi. Farin ciki ya kama Asad. Ya aka yi bai sani ba, Allah sarki, ya ji tausayin Nabilan shi. Ashe shi ya sa abinci ma yanzu kalar nata daban take ci. Ba mamaki ya ganta ta ɗan daɗa cikowa. Da ya san tana da ciki ba zai bari ta ji baƙin ciki ko ɗigo ba. Gashi a banza zai cutar da ɗansa. Tsalle saboda murna ya faɗa saman bed ɗinta sai da gadon ya ƙara. Yau ya zama dole ya shirya da Nabilansa. Dakto ɗinsa ya kira a waya ya ce, "Don Allah matata ke da ciki, wace shawara za ka bani na kula da ita?" Likita ya dinga faɗa masa tun daga yadda ake so a kula da ciki yana ɗan wata ɗaya har zuwa haihuwarsa, da abin da za ta ci da wanda za ta kiyaye, da motsa jiki kaɗan, hutawa, a daina wahala da gudun ɓacin ranta. Asad ya yi godiya ya kashe waya ya ce, "Ai dole na fara kai ta awo a asibiti na musamman. Kai a Turai ma za ta haihu kawai." Asad yana ta sumbatu. Ya miƙe zai fita kenan Nabila ta kwala iban ihu a toilet. Cikin wani zafin nama ya isa bakin ƙofar yana tambaya, "Mai wai lafiya?" Yaushe rabon Nabila da ta ji irin wannan sunan a bakin Asad? Ta manta. Wata karar ta saki ta ce, "Wayyo Asad, zan mutu, jini yake zuba, ciki na shi kenan zai zube. Ki buɗe ƙofar mana," ya furta a razane. Ta buɗe ya ga jini na bin ƙafafun Nabila. Hankalin Asad idan ya yi dubu ya ɓaci. Cikin sauri ya tube mata kayan jikinta ya bar su a nan, ya wanke mata jikinta da sauri ta sa pad, amma jinin ya fi ƙarfin pad. Doguwar riga ya maka mata suka wuce asibiti. Direba yana tuƙa su. Asibitin da doctor ɗinsa yake mai tsada private can ya kai Nabila. Aka ba ta gado. Cikin gaggawa suka dage da ƙoƙari akan ceto ɗan cikin Nabila. Allah ya taimaka da ƙyar aka shawo kan matsalar, cikin nata bai zube ba. Likita ya dinga yi wa Asad faɗa. Baya kula da matarsa, tana cin yaji da yawan ɓacin rai ga kuma yawan motsa jikinta ya yi yawa. Doctor ya ce, "Ka sani Nabila, bakin mahaifarta yana da santsi, ko ya wahala take zai iya sawa cikin ya zube. Ka kula sosai. Kuma yanzu an ɗaure bakin mahaifarta, sai cikin ya isa haihuwa sannan za a warware." Nan dai likita ya ta tsara wa Asad dokoki iri-iri. Asad ya ce tunda tana lafiya da cikin nan lafiya to alhamdulillah. A maida Nabila ɗakin hutu tana bacci. Asad ya shiga ya zauna bakin gado Yana ta kallonta tare da ɗaura hannunsa a cikinta. Kaɗan ya haka har aka shafa lokaci mai tsawo, sannan Nabila ta farka a bacci lokacin ƙarfe 11 na dare. Ganin Asad ya sa ta ɗauki kanta can gefe, bata kula shi ba saboda bata yi tunanin cikin nata yana nan ba. Miƙewa ta yi da kanta zai riƙe ta, ta ce, "Kar ka taɓa ni." Ta shige toilet abinta. Jiri na ɗaukanta sama-sama, amma haka ta yi wanka da ɗan ruwan ɗumi ta gyara kanta ta fito. Asad yana kallo ta yi waje, ya bi ta a baya da sauri yana kiranta ta ki kula shi. Tunaninta cikinta ya zube, Nafif ta tare ta shiga sai gidan abanta. Shi ma Asad ya bi ta ganin gida ta je, sai shi kuma ya koma gidansa. Harira ya sa ta wanke kayan da Nabila ta ɓata da jini, ta gyara ko'ina ne kamar ba a yi komai ba, ko'ina ya ɗauko ƙamshi, shi ma rigarsa duk ta ɓaci da jini, cirewa ya wanke sa washing machine, sannan ya sa direba ya kai motarsa wajen wanki tunda ta ɗan ɓaci a ciki. Wanka ya fesa cikin shadda brown ya yi kyau yana ƙamshi, ya fito ya iske Sara, direba ya dawo da ita daga yawo. Cikin yarensa Asad ta tambaya lafiya, ta ga yana ta sauri ya ce lafiya wajen matarsa zai je. Dariya Sara ta yi ta ce, "Na faɗa maka ka yi watsi da abin da ka gani ba gaskiya ba ne, za ka bari wasu su haɗa ka faɗa da matarka, gashi ka jawo ni ma ba ta gani na da mutunci. Ka je ku yi magana ka faɗa mata abin da ka sani sai ka je ko menene. Ni fa kin ga dama so nake kawai ta daina min shirman da wani kula ƙawaye shi yasa, amma na ga kamar ta shiryu. Zan gwada ta, idan ta yi hankali zan gani, idan ba ta yi ba wallahi sai ta yi dole." Sara ta ce, "To je ka dai." Ko da Asad ya isa gidan Abba, labarin abin da ya faru ya ba wa Abba. Nabila tana zaune cin cikinta bai zube ba sai farin ciki ya kama ta da murna, amma bata nuna ba. Ta ɓata rai bata ba wa Asad fuskar kula ta ba. Har ta yi kwana 5 a gida ta samu lafiya sosai, ta murmure da kanta kuma ta shirya ta koma gidan mijinta. Sallama kawai ta yi wa Abba ta tafi. Asad yana shirin tafiya wajen ta sai ga ta ta shigo. Jakar kayan nata ya karɓa da sauri ta kalle shi. Wani daɗi ya kama ta ta danne. Murmushinsa mai tsada ya sakar mata, rabon da ta ga irinsa ta manta. Fuska ta ɓata tare da turo baki gaba tana gunguni. Jakar ya rataya a kafaɗa suka shiga bedroom ɗinta. Mayafinta ta cire ta yi saman bed ta kwanciyarta tana kallon shi. Ya shirya mata kayanta a cikin sif. Cikin isa da gadara ta ce, "A kawo min shayi mai zafi wanda yake feso da tururi a sa Nescafe." Ya ji sannan Asad ya murmushi. Nabila dai tana nan a Nabilanta. Fita ya haɗo mata da kanshi ya kawo mata. Saura taliya da manja da yajin daddawa. Asad ya zaro ido ya ce, "Ba mu da yajin daddawa fa. Ka je ka nemo mana duk inda yake. Yanzu ina zan samo saboda Allah?" Ta ce, "To zauna bari na kwana da yunwa jaririn ya sulluɓo." Asad maƙwabtansa da ya ga suna mutunci ya je ya tambaya aka bashi da yawa. Kafin ya dawo Harira ta dafa taliya haka ya kawo wa Nabila. Yajin kaɗan ya zuba mata abincin, za ta yi rigima ya ce doctor ya hana kaɗan da ya ce. Shiru ta yi ta ci haka ba a santa ba. Ya mai da komai kicin ya wuce bedroom ɗin shi. Nabila a fili ta ce, "Yau bantan uba babu fashi ai kam dai." Cikin ƙwarin gwiwa ta yi wanka tare da gabatar da sallar isha, ta shirya cikin wasu sababbin kayan bacci jajaye, ta sha kyau sosai. Saman lafiyayyen gadonta ta kwanta har da sakarwa kanta net. Ragar sauro a kan idan ta je asibiti tana ganin fosta ta masu ciki a cikin net. Kar malaria ta kama su da jariri, shi yasa Nabila ta sa sabon net ɗinta na 'yan gayu, net ɗin kalarsa daban kuma kala ɗaya da bedsheet ɗinta. Asad yana zuwa ya ganta cikin net wani bajewa ta yi. Gaba ɗaya ta yi kwanciyar ta rigingine tana kallon sama irin mai cikin nan.
Wani iri ya ji ya ce, lallai ma yarinyar nan. Ai yaro yana buƙata ta in ke baki damu da ni ba. Ni dan shi na zo ba dan ke ba. Idan dan ke ni ma yaushe zan zo? Kin san abin da kika min. Ai da baki magana ba. Wallahi kin bani kunya da mamaki, Nabila. Zumbur Nabila ta miƙe zaune, gabanta ya faɗi. Ta ce, "Menai dan Allah ka faɗa min na sani." Ya ce, "Yanzu zan faɗa miki. Na nuna miki shaida." Gaban Nabila yana ɗaukan tara-tara. Ta tsaya tana sauraron Asad. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.